Kai ya shigo wallahi. Eh, hello?
Assalamu alaikum.
Ina gajiya?
Lafiya kalau wallahi.
Lafiya kalau. Wallahi yanzu yanzu nan naga alert din, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya to, 500,000 mece ce? Haba, haba, kake da mu. Yawa, sannan kada ina so da Allah in faɗa miki, idan na dawo daga majalisa wannan zan kira ki sai ki zo mu haɗu.
To shikenan. Zan zo in same ka in ka dawo din.
Yawwa, eh. To, amin, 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 nagode, yawwa. Aha, sai an jima. Aha.
Aminu alaikum salam. Na'am ke, abun farin ciki.
Me ya faru?
Yanzu yanzu nan kawai sai ganin alert ne a wayana.
Alert ɗin me?
Honorable ne ya turo min 500,000.
Kai dan Allah.
Wallahi kuwa.
Haba dai, na me?
To ba dole in ji daɗi ba? Yanzu ma ca min ya in ya dawo daga majalisa in zo in same shi akan siyan sabon gidan da sai siya mana.
Ke dan Allah.
Wallahi.
Wannan gidan ba.
A ai ba shi kaɗai ba, wani zai ƙara siya mana. Kai, gaskiya ina farin ciki yau.
Ina Umma?
Umma bata daɗe da fita ba.
Haba, ka ji wannan abin farin ciki?
Jiran da nake nema yanzu yanzu nan na samu wannan labarin.
Allah ba mu irin daushen ku.
Amin, amin. Eh. Aini in gaya miki burina, Honorable ya nemo wani abin daga gare ni. Don ya min rana a lokacin da yake da dama. Eh. Da fa a gidan haya fa muke fa ni da mahaifiyata. Amma sakamakon samun damarsa haka ya cire mu daga cikin baƙin ciki ya siya mana gida. Ai wallahi nake faɗa miki, babu abin da Honorable zai sa ni na ƙi. Ya azurta ni da arzikin da sai da na taimaki 'yan uwana da kuma abokanan arzikina.
Honorable, ka amfana baka da amfani. Kamar yadda nake gani a jikin wannan laya, zan ba da labarinka. Wannan laya ta ce, ka yi tsawon shekara 4 kana kan kujerar mulki, ka amfana baka amfani kowa komai ba. Kuma yanzu ka zo domin ka saba da kashe kuɗi da jin daɗi da fantamawa da yadda kake so ta ɗore ko?
Haka ne, tabbas zancenka gaskiya ne boka. To amma yanzu menene mafita?
To wannan dama ta wuce ka, in ko kana so ta dawo to sai an tada zaune tsaye.
To boka, wani irin aiki ne wannan kuma?
Wannan wace ce? Wace abokiyar fasikancin ka ce lokacin da kake riƙe da madafan iko?
Ya gida ya
Lafiya ƙalau. Wallahi Umma tana nan tana jin daɗin ta.
Zan iya bari da
Maka.
Ba ki da dama ba.
Da Allah kuma. Ina ma ka gani.
Shi kenan.
Sun yi fa. Godiya nake.
Ana ban karɓewa zan dawo da gida ke yanzu nan. Kan ma gida.
Aiko daga nan sai gida, aiki ya tashi.
Ah, to shi kenan.
Yawwa. Dama zuwa ne in maka godiya akan ɗawainiyar da kake yi da ni na yau da gobe.
Ai ba buƙatar haka. Kar ki damu. Kin san cewa dole in karɓi uzurinki. Ai kin fi ƙarfin haka a gare ni. Dole in karɓi uzurinki. Ke da kanki kin san wannan. Kai, kai. Wannan malam ban san ya yake so in masa ba. Zan ta kiran mutum kai ta kiran mutum. Haba da Allah. Na gama abin da zan da kai. Ka taimaka na ci zaɓe. Yawa, na ga ke ma ina tunanin kamar fita yake ko?
Eh, dama na zo wurinka ne.
Babu buƙatar hakan ai. Well, ni ma ina so zan je majalisa yanzu don muna da zama da gwamna, ya kamata mu je in sauke ki sai in shiga gida. Mu je.
Okay.
Sunanta Saratu.
Ita ce abokiyar fasikancin naka yayin da kake riƙe da madafan iko?
Hakika boka, ban taɓa sanin ta ya mace ba. Kuma babu abin da ban yi mata a rayuwa ba. Ko me nisa ta zata
Kai! Za ka shiga aikinmu ne? Waye ce wannan? Ba ita bace Saratu?
Ita ce, ita ce, babu shakka ita ce.
Ka tabbatar ita ce?
Ita ce.
Bari in faɗa maka. Arzikinka zai dawo. Za ka warwasa, za ka fantama, za ka yi yadda kake so a rayuwarka. Kuma bari in faɗa maka. Magana tana fitowa daga bakina ne, amma zancen yana zuwa daga shaidan ne. Domin nan fadar ta shaidan ce. Kuma duk wanda ya ɗamara cin abinci da shaidan sai ya nemi dogon cokali. Domin kwanan shaidan hannu ya yi yawa yanzu. Duk shugaban da ka gani hannunsa yana cikin kwanan shaidan. Ka ji ko?
Ina jin ka boka.
Saboda haka za mu saka aiki wanda za ka yi.
Ni fa inda arziki na zai dawo babu abin da ba zan iya aikata shi ba. Ko menene shi?
Ka yadda?
Na yadda.
Babu gudu babu ja da baya.
Ko kaɗan.
Gudun ka haɗari ne a gurin mu. Tsayawa kai ita ce nasara a gare ka. Ka yadda?
Na yadda.
Ka kunnen ka. Idan har ka aikata abin da ka aikata da muka ce ka aikata, arzikinka zai dawo. Za ka warwasa, za ka fantama, za ka yi yadda kake so a rayuwarka. Cin abinci da shaidan ba ƙaramin aiki ba ne. Ni wannan magana da kake ji daga bakina fita take yi, amma zancen yana zuwa daga shaidan. Kuma muddin ka yadda ka aikata abin da muka aikata, muke cewa ka aikata, mu ba kuɗi muke so a wurinka ba. Akwai buƙatar mu wanda kuma za ta biya idan ka biya. Ko ba za ka iya ba ne?
Ba haka ba ne. Boka, ina tunanin ni in dai har arziki na zai dawo babu abin da ba zan iya aikata ba. Ko menene?
To shi kenan. Ai zancen ya ƙare. Ga wannan.